Bismillahirrahmanirrahim. Asmi babi na 16. Ya Mustapha ya ɗauke kai kamar bai gansa ba. Abba ya kalli Hamid ya ce, "Baka ce komai ba Hamid, ba wai tursasa ka nake ba, sai sa ma baba ya ki zama a nan saboda kar kunyan sai ya sa ku yi abin da za ku cutar da kanku." Hamid is an upright person, he's outspoken, sai sa ake ce mai bai da kunya. Shi a inda Hamad yake. Kai tsaye ya ce, "Abba, ni ina da budurwa wacce nake so, sunanta Zainab. Ya Mustapha ya ma yi magana da ita a waya." Abba na kallon sa ya ce, "And so this is kanwarka ake magana dan kana da wata budurwa? Nan da 'yan shekaru masu zuwa idan Allah ya buɗa maka, kaga zaka iya riƙe mata biyu sai ka yi." Miƙewa tsaye Hamid ya yi da sauri, Abba ya kalle sa, kowa ma haka banda Hamad da kansa ke ƙasa har lokacin. Hamid ya ce, "Abba, I'm sorry gaskiya, the same reason da ya sa tun daga kan ya Mustapha, ya Abdullahi a ya Faisal ba su taɓa marmarin auren yaran matan nan ba, ni ma I'm so exception." Duka yayyinsa kallon Hamid suke. Abba da ke kallonsa cikin nutsuwa da magana irin ta manya ya ce, "And what is that reason, Hamid? Dan ni ban sani ba." Rai a ɗan ɓaci Hamid ya ce, "Abba, have you seen yadda yaran matan nan ke tsoron mahaifiyarsu tun daga kan Aya down to Munir? Abba, kana ganin na auri yarinyar matan nan, will I ever be husband to her?" No, Abba, wallahi mom ɗinsu ce mijin, mom ɗinsu ce komai tasu, they fear mahaifiyarsu kamar me, she is in total control of their lives." Hamid ya ce, "Abba, idan mom ta kira Asmi ta ce, 'Asmi, karki ma Hamid girki,' ba za ta yi ba." Hamid ya yi maganan da muryar mom da sai da ya Abdullahi ya yi murmushi cause he's saying the truth wallahi. Hamid ya ce, "Idan ta ce shigo mota ki zo Bauchi yanzun nan, wallahi they no born those children ko Asmi take jin magana. Kafin na dawo daga bank, Abba, Asmi ta tafi." Hamid ya ɗan lumshe idanu ya ce, "Abba, ni ba zan taɓa iya auren wacce uwarta ta maida ita robot ba. She's always ready to obey command. This is abin da yayyina suka gani, ba su taɓa kwaɗayin ko marmarin haɗa zumuncin nan ba cause it will never end well. Banda haka, that woman hates mami na a lot. She hates us. She also hates ya." Hannu Abba ya ɗaga mai, hakan ya sa Hamid ya yi shiru. Abba ya ce, "I don't care idan she hates us or like us. Muhammad Sani ƙanina ne and I will always be yayan shi. Zumunci is the most important thing to me." Kawu ya ce, "Ƙwarai yaya." Abba ya ce, "Ko ba ƙanina a raye, ni mai ɗaukan Asmi na aurar da ita ga miji na gari ne. So idan wayannan ne dalilanka, ban karɓa ba, ina so ka auri Asmi, Hamid." Baki Hamid ya buɗe ganin da gaske Abba yake fa, don haka shi ma dole ya yi da gasken. Hakan ya sa ya haɗa ya ce, "Abba, ni fa ba zan auri wacce wani ya riga ni ganin jikinta ba." Da sauri kowa ya kalle shi a ɗakin da fuskan ɓacin rai sosai banda Hamad da har lokacin kansa a ƙasa. Abba ya daka mai tsaye ya ce, "What are you saying, Hassan?" Cikin ƙunƙuni Hamid ya ce, "Ƙarya ne Abba, saboda bai ci nasara ba doesn't mean bai mata wasu abubuwa." "Enough," Abba ya faɗa rai a ɓace. Ya nuna mai ƙofa ya ce, "Fita, get out." Wucewa Hamid ya yi fu ya fita ɗakin. Abba ya ɗan yi shiru sai ya kalli Hamad da kansa ke ƙasa, a nutse ya ce, "Hussein, za ka auri Asma'u?" Tashi Hamad ya kufle ya ce, "No." Kawai ya wuce ya ƙofa ya fice daga ɗakin. Abba ya bisa da kallo. Haka kowa ma na ɗakin. Abba ya sauke kai tare da dafa kai ya yi shiru. Can Abba ya ɗago kansa ya ce, "Wai na kalli Hamid shine mai ɗan hankali da zai iya zama da mace compared to Hamadi da ke da kunya, baya ma son mata na kallon sa. Kuma na ga Hamid shine ya ɗan kama aiki a hannu, zai iya riƙe mace da albashinsa. Shi Hamad har yanzu bai samu aiki ba, amma jibi rashin mutuncin da Hamid ya min." A hankali kawu ya ce, "Yanzu yaya za mu yi yaya? Ba za mu iya samo wani mu ba su auren Asmi ba gaskiya daga waje wanda ba mu san yanayin halinsa ba. Gwara yaranmu da suna gabanmu kuma mu muka tarbiyyantar da su." A hankali yaya Abdullahi ya miƙe ya ce, "Abba, reasons na Hamid are valid. I'm not talking about the last statement ɗin shi. Wannan hauka ne kawai. But statement ɗin mahaifiyarsu yaran da ya yi is true. Very very true. Abba, auren yaran matan nan ba zaman lafiya ba ne. And idan kun shirya yi, ku shirya ganin drama da damuwar uwarta daban-daban. Cause kun san gaskiya ba wai mahaifiyarsu na son ku ba ne ko tana shiri da ku ba. She hardly talks to mommy. Abba, think about it please." A hankali Abba ya ce, "To ya kuke so mu ceci Asma'u? Abdullahi, idan ni mahaifinta yayan kuma mahaifinta ban yi ba, who will do? Do you have a better solution? Mu bar mata ‘yarta ta kashe? Mu bar innocent Asma'u ta mutu saboda halin mahaifiyarta, sai mu zo mu kai ta kabari nan gaba?" Shiru ya Abdallah ya yi, sai kawai ya wuce ya fita shi ma. Faisal ya miƙe ya bisa a baya. Cause the truth is they don't hate Asma'u. In fact, babu wata ƙanwarsu da suka tsana tun daga kan Aya. Kawai they don't want problem na mahaifiyarsu. Sai sa dukansu ba ma su taɓa gigin neman yaranta ba. Duk suka je suka auro matayensu a waje. Ɗakin ya rage daga su Abba sai ya Mustapha. Taso ya Mustapha ya zo kusa da mami ya zauna. Dukansu suka kalle shi. Ganin magana yake so yayi, Abba ya ce, "Me kake so ka faɗa, doctor? Kai ma bayan ƙanninka zaka bi?" Yi da kai ya Mustapha ya ce, "Abba, ku aura ma Hamadi Asmi." Dukansu kallonsa suka yi jin maganan da ya yi. Abba ya ce, "Dr. Hamad, da kanka kake faɗin a ba Hamad Asmi? Ta ina kake ganin Hamad zai fara zama aure da wata?"
Baka gansa baka ga kalansa ba? A natse ya Mustapha ya ce, Abis, Abba, saboda yanayin Hamadi sai mu yi ta kallonsa ba zai aure ba? Hamid na da budurwa Zainab, ya riga ya ba mu wata zuciyarsa. Ko ya aure Asmi ba za ta samu zuciyarsa ba. So I support kar Hamid ya aure ta, but for Hamad bai taɓa soyayya ba, just like Asmi bata taɓa ba. Hamad is shy and calm. Asmi is calm too and sad and lonely girl with zero friends. So I think and unionship ɗin nasu, they will find solace and comfort in one another. They will learn to love junansu and unite. They will build not just love, har friendship da companionship. Hamad zai canza within a blink of an eye and be free da matarsa. Abba ya shiru suna kallon ya Mustapha da ke magana, haka ma Mami. A hankali Mami ta ce, riƙe mata, riƙe gida, ciyarwa da sauransu fa doctor. Hamad bai kama sana'a ba kwakwara, ya zai lura da ita? Murmushi ya Mustapha ya ce, Mami, Hamadi is not that jobless da ba zai iya riƙe mata ba. Yaron nan yana da sana'ansa. Hamad is genius, gifted, he works and he earns money. Ana gobe sallah they paid him 250K for a job da yayi. That's albashin Hamid na one month ya same sa in a day. Mami, ku daina ma Hamad kallon bai da aiki, trust me. Cikin duka yaran ku Hamad shine ma ya fi mu aiki ga potential. Akwai wani gasa da ya shiga na Microsoft. Idan ya gama ya ci Mami, wallahi kuɗin da yaron nan zai yi sai kun yi mamaki, and they will invite him to ƙasan waje. Ranar ƙaddamarwa za ku gansa a TV. Sai sa na siya mai desktop rannan cause da shi yake aikin nashi ya lalace. Hamad is not lazy, kuma ba lalle ma ya jira mu mai wani abu ba. Ku mai addu'a, ku sa mai albarka Mami, and wish him well. Aure na buɗe ƙofofin arziki. Allah ba zai taɓa hana su abin da zai ciyar da Asma'u ba. Banda haka I'm still here. Ga su Abdallah, ga Faisal, ga Hamid. We will all support our brother. Mami, Asmi ba za ta taɓa wuni without a meal ba, I promise you that. Duk shiru suka yi suna kallon sa. Abba ya ce, na yarda to doctor. Ina da wata miliyan 1, muka koma Kano sai a tada gini a musu flat ya sa ta a gidan. Ba zan tura su gidan haya ba, kar ya zama mai wani burden a kai. Biyan kuɗin gida duk shekara. Kuma a yanda Hamad yake, gwara suna gabanmu muna kwaɓa mai, muna nuna mai ga yanda ake yi, dan yaron sai a hankali. Baba da Kadu suka yi na'am. Ya Mustapha ya ce, Baba, kar ka damu, zan ɗauki nauyin ginin insha Allah. A hankali Mami ta ce, idan mahaifiyarta ta fara bura uba fa? Hamad bai da bakin faɗa ko fitina da tashin hankali. Na san maganganun Hamid ya yi shirme, amma kuma ya faɗi gaskiya da yawa. Idan Asmi Hamid za ta aura ba zan wani ji tsoro ba. Hamid na da jan wuya da zai tsorata Asmi ta natsu ta sha ruwan jikinta idan mahaifiyarta na abubuwan da ta saba. But Hamad fa, ta ina zai iya da jarabar matan nan? Murmushi ya musu ya ce, one problem at a time, Mami. And Mami, kin san mene? Kin ga yaran nan biyu, Asma'u da Hamad, idan suka zo suka kulla soyayya, ba mahaifiyar Asmi da idan duka danginta ne Asmi za ta yaƙe su saboda mijinta. Babu abin da so baya sa Mami, kawai mu bi su da addu'a. Abba ya ce, wannan gaskiya ne Almustapha. Idan muka tafi da ita Kano sai ta yi haukanta, auren mu sirri ne. So maganan nan ta tsaya tsakaninmu, bari na kira Muhammadu Sani. Abba ya ɗaga wayansa, ba a wani jima ba sai ga Baba ya shigo ya zauna. Abba ya sanar da shi komai, sun ɗauka ba zai so haɗinta da Hamad ba cause bai da aiki, amma Baba ya ce, wallahi na fi son Hamad, na fi son Asma'u da Hamad yaya. Na san sa da kunya da jin nauyi yasa na ƙi zuwa nan, amma shi nake mata kwaɗayi dama. Arziki kuma Allah ke ba da shi ga wanda ya so. Ni da ina da arzikin ne, rana ɗaya Allah ya sa ma kasuwa ta albarka. Zan saya mai gida a Kano sai su zauna ciki. Abba ya ce, ka dakata tukunna su zauna a gabanmu muna kallon su, ka san yanayin Hamad. We have to groom him and teach him zaman aure. Ya Mustapha ya ce, Hamad ba zai taɓa yarda ma ya zauna a gidan da zaka ba sa ba baba. Yana da zuciya da ƙwazo fa, baya son irin abubuwan nan. Ko ginin da za mu mai yanzu za ku ga inda za a yi da shi, sai mun yi daga. Waya Baba ya ɗaga ya kira yayan mom. Ya kira wasu abokansa guda biyu da wani babban malami da ya sani. Ƙarfe 2 a masallacinsa na nan cikin gida. Shigowa ɗakin sa Hamid ya yi, dan tuntuni yana waje ya yi wani baƙo, dan shi yana da friends a nan Bauchi. Yana shigowa daidai Hamad na fitowa daga wanka. Ya saka wani ash yadi but idanunsa sun yi ja. Da sauri Hamid ya ce, me ya sami idanunka haka, kuka kai? Da sauri Hamad ya ɗauke kai ya ce, soap. Gabansa Hamid ya sha yana kallon idanun ya ce, soap? Yaushe ka fara sa soap a idanu wajen wanka? Did you cry, Hamadi? Ƙoƙarin matsa gefe Hamad ya yi, Hamid ya bisa ya ce, why did you cry? Lumshe idanu ya yi, sai kuma a hankali ya nuna mai shoulder shi. Da sauri Hamid ya zo ya ɗan ɗaga rigarsa ya ga ciwon ya ce, you got hurt wurin nan jiya ko? Yana mai kai Hamid ya ce, sannu, ka sha magani? Ganin ya nuna mai da ke gefen gado kawai ya wuce ya hau gadon ya ɗauki laptop ɗinsa ya kunna. Hamid ya bisa da kallo, zuciyarsa na kokwanton abin da ya sa shi kuka. Hamad is very soft tun yana yaro, he cries for ciwo especially idan da zafi. But will this small ciwo be abin da ya sa ya yi kuka a bayi? But wani abin ne? Menene to? Wani abu ya ɓata mai rai ne? What happened? Ya yi shiru cause ya kasa kawo wani abu. Sai yanzu bakin gadon a hankali ya zauna. A hankali ya ce, Hamad, Juyawa Ahmad yayi ya kalle sa. Murya can ƙasa Hamid ya ce, "I love you." Wani irin ɗauke kansa Ahmad yayi, da gudu ya ɗauki filo yana kare fuskar shi, a daƙile ya ce, "What is this?" Kamar mace Hamid ya wani shaƙe murya ce, "Wallahi I love you habibi na Hamadi fine boy." Da wani irin sauri Ahmad ya yunkura zai tashi, Hamid ya riƙe shi yana hayowa gadon ya ce, "Wallahi ba za ka je ko ina ba, wai kai ba za ka koya irin abubuwan nan ba, haka fa kai aure matanka za ta dinga gaya maka I love you Ahmad." Ya wani maƙe murya yana kanne idanu, wa mace. Jiya Ahmad ya kifa fuskan shi a katifa sosai kamar zai shiga ciki, da ƙyar ya ce, "Please stop this, Hamid." Ahmad is really really shy. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wannan wani irin namiji ne? How will Hamad bring kanshi yayi making love to matar shi? Wallahi is not sure idan Hamad to nakedness in mace ma. Sai kawai ya sake sa ganin kar ya je ya hana kansa numfashi saboda yanda yake manna fuska a katifa kamar zai yaga ya shiga ciki. Ya ce, "Matarka ta shiga uku Hamadi." Ya wuce bayi abinsa shi ma don ya yi wanka. Flat ɗin su baba ya shiga, yara duka an musu wanka, sun sa kayan sallah, an ba su breakfast, tea da bread suna sha, har da yaran su ya Mustapha da su ya Abdullah duka. Suna ganin baba falon kamar makaranta. "Good morning, baba." Murmushi baba ya musu ya ce, "Ana shan shayi? To a sha, ina zuwa nima a bani nawa na sha." Wucewa sama yayi. Ya kalli agogon bango ganin nine something, ya kalli ɗakin mom sai ya ji ransa na ɓaci. Ya wuce wajen ƙofa ya buɗe, kai tsaye ya shiga ciki. Mom ya gani zaune, ta yi wanka, ta ci gayu, ta sa wata shadda da ya sha aiki. Ga mama gefenta da ke kaɗa musu shayi. Mama na ganin sa ta ce, "A baba ya kai ne, mun tashi lafiya, ina kwana?" Haushi rufe baba yayi, bai ma amsa ta ba, ya ce, "Ba muri maman Nana." Tashi mama ta yi ta kalli mom ta ce, "Bari na je mama Aya, kuka gama ki kira ni a waya." Yana mata kai mom ta yi cike da isa tana gyara farin glass ɗin idanunta. Mama ta zo ta fita gefen baba ta wuce ta fita, ta maida musu kofan ta rufe. Mom ta kalle sa baya ba fallasa ta ce, "Ina kwana?" Bai amsa mata bare a ɓace ya ce, "What are you still doing in my house? I thought I made it clear cewa ki bar min gida this morning." Tea da mama ta haɗa mata ta sa hannu ta ɗauka ta kai baki ta kurɓa. Baba na kallon ta wondering ta yaya ma ya auri mace mai girman kai haka har ya iya zama da ita na all these years suka hayayyafa. Kurɓan tea ta yi ta ajiye cup ɗin, sannan ta sa hannu ta ɗauki wani file da ke nan kan tebur ta miƙa mai da hannu, tana kallon shi ido cikin ido ta ce, "Ka sake ni, yes, na ji ka sake ni, but korana daga gidan nan baban Aya baka isa ba, sai dai ni na kora ka idan na so." Kallonta baba yake yi sosai ba rama kan fuskan sai ya ce, "Gidan mahaifina da ya baro ƙauye ya shigo nan birni ya gina mana. All I did was na ƙara kuɗi, na sai land, na yi renovating gidan nan, na maida sa haka na zamani, shine zaki ce ni zaki kora?" Ƙwarai. Ka ji ni da kyau baban Aya, gidan nan is mine. Ka duba takardun nan ka gani da signature ka a kai, gida nawa ne. Abba na tsaye wajen kawai ya sa hannu a aljihu, zuciyarsa na tafarfasa, ya shiga kiran Faisal, yana ɗaga ya ce, "Son ka zo, ina sama." Ya katse wayan. Mom ta ajiye file ɗin kan tebur ta ci gaba da shan tea tana kallon TV. Juyawa baba ya buɗe ƙofa daidai Faisal na hayewa sama. Zai wuce side ɗin baba, baba ya ce, "Gani nan." Tahowa Faisal ya suka shigo ɗakin tare, ya ƙarasa wajen tebur ya ɗauki file ɗin ya miƙa ma Faisal da ya tsaya yana jiran baba ba tare da ya kalli inda mom take balle ma ya gaida mata. Don wallahi he hates her sosai. Baba ya ce, "Takardun gidan nan ne, wai gidanta ne, ta yaya aka yi suka dawo nata Faisal?" Faisal is a lawyer, he knows all this. Hakan yasa ya shiga reviewing komi sannan ya kalli baba ya ce, "Baba, ya aka yi kai signing takardun nan?" Baba ya yi shiru sai ya kalli mom da ta mai wani murmushin keta, ya ɗauke kai ya kalli Faisal ya ce, "Tana bani takardu da dama ina signing na makarantun yaran gidan. Ka san kaf yaran gidan nan ita ke handling school ɗinsu. Su ne kawai abin da nake signing, sai dai ta haka ne ta bani na yi signing ban sani ba." Dan ajiyar zuciya Faisal ya sauke ya ce, "Gidan nata ne yanzu baba, ka yi signing." Kurɓan tea mom ta yi ta sauke ƙasa ta ɗanyi murmushi ta ce, "Ilimi na da daɗi, yau ka ga ranar ta ko baban Aya? Na san with this kind of people da kake da su as ƴan uwa, wata rana za a saka ka ka sake ni ka kore ni. Na san ba cikakken ilimi gare ka ba. Haka na je ɗakin ka na ɗauko takardun na yi komi na haɗa cikin takardun makarantar su Yusra ka yi signing. Yanzu in ga uban da ya isa ya kore ni daga gidan nan, wallahi sai dai ni na kore ka da yaranka da matarka da mutanen nan daga gida." Faisal ya ji ya ƙirjin shi na tafarfasa, ya ci gaba da tsayuwa a nan, he can insult this bitch. Hakan yasa ya ce, "Baba, can I go?" Yana mai kai baba ya yi, Faisal ya juya zai wuce, mom ta ce, "Kai kuma uwarka ka gani ka watsar ba ni Salima ba." Juyawa Faisal ya mata wani kallo sannan kawai ya buɗe ƙofa ya fice. Baba ya kalli mom ya nuna mata files na hannun shi ya ce, "Salima, ni zaki ƙwace mai gida, gidan mahaifina, shi zaki maida naki saboda kin ga ban da sani kan harkar makaranta? Salima, tun da na aure ki na taɓa cutar da ke? Makarantar nan da abin da kika zama is all thanks to me. Ni na sa ki kika yi karatun da kuɗi na. Gidan nan ba nawa ba ne, na san ni na sai filaye kusan uku na haɗa na ƙara ma gidan girma, na yi renovation. Sai sa 'yan uwana suka bar gidan ya ɗauki sunana a paper da komi ba nasu sunayen ba. Amma hakan baya nufin ni ne mai gidan nan gabaki ɗayansa.
Yaya na ciki, kawu na ciki, mahaifiyar mu Gwaggo na ciki. This house is gidan gado da mahaifinmu ya bari. Salima, kin maida gidan da babu zufanki ko ɗaya ciki naki saboda makarantar da karatun da kika yi na ilimin mallakan abin da babu zufanki a ciki ko shi karatun lauya. Baki mom ta taɓe ta ce, "Kanka ake ji, baban Aya. Shekarun mu 30 da aure, muna da ɗiyar 27 years, shine zaka sake ni? Ni zaka saka? Me yasa baka sake ni tun ina yar yarinya ta ba, sai yanzu zaka min sakin rashin mutunci ka ce na tattara na bar maka gidanka? Is something wrong with you? Akwai wani level da ake kaiwa a aure da wallahi miji bai isa ya saki matarsa ba. Baba Aya, baka isa ka sake ni ba. Zama daren, babu inda zan je. Gidanku ba wai na ƙwace to sell it ba ko wani abu ba ne. No, it's just leverage. Idan kana son gidanku na gadon nan, you want to protect it at all cost, to ka zauna da ni zaman daren. In ba haka ba, get ready ka haƙura kai ma da gidan gadon ku." Ajiyan zuciya baba ya sauke yana girgiza kai ya ce, "Fine, gidan nan ba ki riƙe. Alhamdulillah, ni da yan uwana da dukiya. Ba dukiya ko wani abin duniya ne a gabanmu ba. Ki riƙe gidan, ba zan taɓa kai ki kotu ko na tsaya yaƙan ki saboda gidan nan ba. But just know this, daga yau ke ba matata bace. Me and you are complete strangers. Babu haƙƙin naki a kaina. You are on your own. I don't know you daga yau, Salima. Gidan kuma gashi, duk yanda kike so ki yi da shi, gado ne ki ci. Ki nuna min kalan ki, ba 'yar mu kaɗai kika tsana ba. Kin nuna min ni ma you have always hated me. Ba ki so na ko ɗaya, Salima. In har kin iya ki amfani da ilimi da wayo kika yaudare ni na yi signing takardun gidan nan, only shows me baki taɓa sona ba. Kamar yadda baki son mahaifiyata da ƴan uwana. Ki je, ba komi. Take." Ya ajiye mata files ɗin akan tebur ya wuce ya fita. Mom ta bi shi da kallo, ƙirjinta na buga, feeling very bad a zuciyarta. She thought Baba will beg her ya ce ya maida ta just to save gidan. Ita fa she cares so much about that name tag na marriage, Mrs. Salima Muhammad S. Turaki. Her name, her status is her identity. Marriage is power, but ƙarfin hali da taurin kai yasa ta ƙi magana. Ta san last last he will come back to her. Ta ci gaba da shan shayin, zuciyarta na tafarfasa. Kasa daurewa ta tashi ta buɗe ƙofa ta fito. Ɗakin su Asmi ta wuce ta buɗe ƙofa. Babu kowa, ƙirjinta ya shiga tafarfasa yana suya kamar an zuba kwalbati. Sauka ta yi ƙasa, yaran har sun gama breakfast sun fice waje. Gambo kawai ke falon tana gyarawa ta ce, "Barka da sakowa, Hajiya." Ko kallon Gambo ba ta yi ba, ta wuce hanyar ɗakin Munir kai tsaye ta buɗe ƙofar. Bai daɗe da tashi ba, ya yi wanka, shiryawa yake yana ƙoƙarin saka rigansa na shaddan da ya sa. Mom ta buɗe ƙofa ta shigo ɗakin, fuskanta a murtuke tana kallon sa. Ɗauke kai yayi daga kallonta dan bala'in haushin ta yake ji. Rai a ɓace mom ta ce, "Baka iya gaisuwa ba ne ko bakin ka ciwo yake?" Rigansa ya ƙarasa sawa, da ƙyar murya cike cike ya ce, "Good morning." Tsare sa mom ta yi da idanu yanda ya juya abinsa yana ɗaukan agogonsa yana ƙoƙarin sawa ta ce, "Aya na gidan nan har yanzu?" Da ƙyar ya ce, "Eh." Kallonsa take ta ce, "Okay, ya yi mata kyau, je ka kira min Asmi." Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ba za ta iya zuwa ba." Mom ji ta kamar Munir ya watsa mata garwashi a jikin amsan da ya bata. What the hell? Ita Munir ke amsa haka? Karasa wajensa ta yi ta wani juyo da shi tana kallon ƙwayar idanunsa da kyau ta ce, "Me ka ce yanzu nan, Munir?" Sosai gabansa ke faɗuwa amma ya dake ya danne tsoron ya kuma daure ya turo mata baki sosai cikin tsananin jin haushin ta ya ce, "Na ce miki ba za ta iya zuwa ba, mom." Tas mom ta yanka masa mari mai rai da lafiya ta ce, "Such insolence, are you sick upstairs? Ni kake ma magana gatse haka without respect? Are you talking to your mom like this, Munir?" A zuciyar Munir ya ce, "Yes mom, na miki cause you are not the type of mothers da aka siffanta da ke shiga aljanna." Munir ya hau huci, idanunsa na tara hawaye, yana wa mom wani kallon tsana da rashin tsoro irin na yara. Idanun shi na looking kamar yana hararan mom. Mom ta ce, "Oh, ka yi girma ko Munir, ni kake harara with those eyes kamar na aliens ko? Zaka ci ubanka yau." Ta yi maganar ta juya tana neme-neme abin da za ta dake shi da shi. Ta ga cajan laptop ɗin shi, kawai ta ɗauka ta cire ta taso tana linkewa ta yi kan Munir da ke kallonta har lokacin. Kawai ta ɗaga wayan za ta chaula mai. Riƙe wayan yayi a zuciya ya fisgo sai da mom ta biyo shi kamar za ta faɗo kansa. Dan kafafunta yau suna ciwo. Ta dake tana kallon sa ta ce, "Dan ba za ka yi da ni, Munir?" Yana wa mom wani kallo yana turo baki ya ƙi magana. Mom ta kalli wayan ta ce, "Sake wayan nan, ka sake wayan nan na ce." Munir ya ƙi saki sai ya wuce yake kamar zai rufe mom da duka. Kana ganin sa ka san kawai don mom mahaifiyarsa ce da wallahi sai ya kai ta ƙasa yau saboda yadda yake jin haushinta kuma ya zuciya. Mom ta bala'in girgiza ganin Munir is becoming fearless yanzu. Ta riƙe ta ce, "It's because of sallah, sannan saka kayan sallah da kaga other side of me." Ta yi magana tana yar da wayan ƙasa. Ta matsa gefe ta nuna mai ƙofa sounding super serious ta ce, "Wuce ka je ka kira min Asmi." A zuciyar Munir yana ɗaga murya don ya san dukanta za ta yi idan ta zo ya ce, "Ba zan je ba." Yadda mom ta girgiza sai da kafafunta suka yi rawa. Saura kaɗan ta yi baya ta hana kanta don kar Munir ya lura ya daina tsoronta. Mom ta daki kirjinta tana huci kamar za ta kama da wuta ta ce, "Munir, ni ke aiken ka kake cin ba za ka je ba?" A zuciya ya ce, "I will not call Asmi for you so that you end up killing her completely cause she is sick and her hand yayi breaking and you sent her with That man da ya mata haka. Wallahi wallahi Allah ya sa Baba ya raba ki da Asmi har abada. Zabura mom ta yi tayo kanshi za ta kai mai mari, cak Munir ya riƙe hannunta gam gam. A zuciya ya riƙe hannun, so bai ma san ya matse ma mom hannu sosai ba kamar zai karya. Mom kamar za ta ihu yanda ya cafke hannunta, amma ta daure tana kallon shi ta ce, "Dan ba za ka yi da ni, Munir?"